War haka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon shiri na Tukunyar Aisha. Shirin Tukunyar Aisha, uwar gida, kamar yadda kika saba sani, shiri ne wanda zai dinga koya miki girke-girken na gida har ma da na zamani kuma da na ƙasashen waje da ma sauransu. Sunana Aisha Salisu Muhammad wanda zan jagoranci wannan shirin. A yau ma uwar gida muna tafe da babban abubuwa da za mu koya miki ko kuma za mu koya ma kanmu kuma mu ƙaru da shi. A yau za mu koya miki yadda ake dafa dankalin Turawa, yadda gwatan dankali, amma kowa da nashi yadda yake sarrafa shi. A yau ni zan miki shi ne yadda zan sarrafa miki da ruwa-ruwa wanda ko mara lafiya ma zai iya ci, kuma da yara in za su tafi makaranta ko kuma in suna jin ba sa cin su ci wani abu za su yi amfani da shi. To uwar gida, kafin dai mu shiga cikin shirin tsundum, ku dakace mu. Ta uwar gida, ina fata kina tare da akwatin talabijin ɗinki inda kike kallon yadda za mu koya miki girke-girken zamani da ma na ƙasashen waje. A yau yadda na gaya miki za mu sarrafa dankali. Uwar gida, kin san dankali yana da ruwa a jikin shi, kuma uwar gida kin san kafin ki amfani da shi ba sai kin cika mishi ruwa ba, kuma yana da abubuwa daban-daban a cikin jikin ɗan adam, kamar yana da vitamins a jikin shi. Kuma yadda za mu sarrafa miki, za mu sarrafa inda za mu haɗa da vegetable a ciki inda zai ba mu ma'ana. Kamar yadda kika gani akwai dankalin Turawa a gefe, sai kuma zaki gani yalon tattasai wanda muka ajiye a gefe, sai kuma tattasai, jan tattasai yadda muka yayyanka shi yadda za mu, ke ma zaki iya yankawa yadda kika san kike son yankanki. Sai kuma zaki ga karas a gefe, kin ga akwai nama a nan da a gefe wanda muke tare da shi, wanda akwai kayan ciki kuma da naman rago a ciki. Sai kuma a nan zaki gani miyan mu ne wanda muka ajiye da attarugu a kai kuma da kaza a gefe ɗaya wanda za mu haɗa su mu yi wannan dankalin. Sai kuma a gefe ɗaya zaki ga koren tattasai a gefe. Sai kuma wannan abin shi kuma mix ne na albasa da kayan ƙamshi. Sai kuma zaki gani wannan ma shi ma kayan ƙamshi ne wanda yake gyara mai girki almushir. Sai kuma wannan a gefe zaki ga kori, shi ma kayan ƙamshi ne. Sai kuma magi na ruwa wanda za mu yi amfani da shi. Sai kuma a gefe zaki ga akwai kuma normal magi, kayan abin ɗanɗano wanda za mu saka a kai ya ƙara ma abincinmu ɗanɗano. Sai kuma a gefe, duk da uwar gida kin san in muka sarrafa wa'annan kayayyakin dankalin, uwar gida ta zo ta sha ka abu mai sanyi, ko kuma zan ce mai gida zai so ya ci abu mai sanyi in aka gama girkin. To a nan da zaki gamu da wani ruwa wanda zan sarrafa miki da shi, ruwan kamshi ne shi kuma zan iya ce miki wanda ake yin cocktail da shi, wanda zaki kara mishi ruwa ki cocktail da shi. Sai kuma a nan zaki gani akwai ruwa mai ɗaci a gefe wanda za mu haɗa shi tare da wannan. Sai kuma sugan mu a gefe wanda za mu yi amfani da shi don mu samu cocktail ɗinmu a yau, wato juice ɗin da zaki sha wanda zai ƙara miki daɗi a yau. To uwar gida, ki biyo ki ga yadda za mu sarrafa wa'annan kayayyakin. To uwar gida, bari dai ki ga yadda zan sarrafa wa'annan kayayyaki da yake gefe da yawa. Duk da dai uwar gida mun cika teburinmu, wasu za mu matsar da shi gefe don mu sarrafa su. Kamar yadda za mu sarrafa, to za ki fara ɗauko tukunyarki mai kyau wanda kika tanada wanda za ki amfani da shi a kicin ɗin namu. To mun ɗauko tukunyanmu, za mu ajiye shi a gefe inda za mu sarrafa saurarrakin kayayyakin. Sai mu ɗauko kayan namanmu mu ajiye shi kusa, saboda uwar gida kin san in kina girki zaki so komai yana gefen ki. Sai kuma wannan naman kazan da muka ajiye a gefe. Sai kuma dankalin da zaki amfani da shi, wato kin san ai don wannan dankalin za mu sarrafa na koya miki, shi ma za mu ajiye shi a gefen mu saboda mu sarrafa shi. Sai kuma za mu ɗauko kayan ƙamshi da kuma kayan ɗanɗano mu ajiye shi a gefe yadda za mu sarrafa.
To uwar gida, ki biyo mu ki ga yadda zan sarrafa miki wannan dankalin a yau. To uwar gida, kin ga kamar yadda za mu fara, za ki kunna gas ɗinki, ki tabbatar tukunyanki yana nan a wanke, sai ki ɗauko cokalinki inda za ki amfani da shi, za ki ɗauko kayan miyanki, ba kayan miyanki ba, za ki ɗauko namanki da kika tafasa da ruwan naman gabaki ɗaya, sai ki saka shi duka a ciki. Kin ga shi muka fara sakawa kafin komai, tunda muna so mu yi shi ruwa-ruwa ne, ba ma son mu yi shi irin mai kauri. Wannan faten dankalin da za mu yi ruwa-ruwa za mu yi. Yawwa, sai kin zuba ruwan naman ki a nan kamar yadda kika gani ruwan naman ki a kai. To sai mu ɗauko kayan miyan nan da muke da shi markaɗaɗɗe da naman kazan da yake ciki, sai ki zuba shi shi ma a ciki tare don su tafaso tare. Kin ga mun zuba ruwan nama kuma mun zuba duka naman, mun haɗa su, naman kaza da kayan ciki da kuma naman rago, mun haɗa su a waje ɗaya. To yanzu za mu ɗebo ruwan sanyi mu zuba saboda ya tafaso ga baki ɗaya. Za ki zuba ruwa haka kamar yadda na ƙara ruwa a ciki. To kin ga na zuba ruwa, to amma zan duba na gani ko ruwan zai dafa mana dankalin, dan ina son shi ruwa ruwa. To in ba zai dafa mana ba, zan ƙaro wani ruwan dan na zuba a kai yadda nake so. Duk da dai an san dankali yana da ruwa a jikin shi, shi yasa za mu yi shi ruwa ruwa. Uwar gida, kin ga na zuba ruwa, to zan ɗauko magi na saka. Uwar gida ta ce wannan wani girki ne haka ba a saka dankalin ba, amma sai ruwan ya tafaso zan zuba dankalin. Wannan kayan ɗanɗano ne zan saka a ciki, duk da dankalin ruwan nama akwai zaƙi tun mun saka magi tun farko, sai na saka kori don ya sa mana girkin mu yayi ƙamshi. Sai kuma zan ɗauko a wannan ɗin kayan ɗanɗanon nan, shi ma yana da gishiri da magi da albasa duka a haɗe yake, zan zuba a ciki. Sai na ɗauko magi mai ruwa na saka shi, shi ma yana bada wani ɗanɗano ne mai daɗi. Uwar gida in tana so za ta iya saka kori. To ni dai a yanzu zan saka miki kori. Za ki iya saka thyme in kina so, in ba kya so kuma ba lallai ba ne sai kin sa thyme ɗin. Gashi na sa thyme kaɗan saboda ya fito da ƙamshin girkin sosai. Sai ki ɗauko gishirinki sai ki saka. Gishirin ba a son ki cika gishiri don ba kowa yake son gishiri a girki ba, sai ki auna shi iya daidai abin da zaki zai yi. In ma yayi kaɗan, wanda dai gishiri yayi kaɗan da a ce gishiri yayi yawa. Sai ki sa kaɗan shi ma. Sai ki mayar da kayayyakin da kika yi amfani da su. To sai mu rufe shi, za mu jira ya tafasa, amma kafin ya tafasa za mu juya mu fara sarrafa kayan juice ɗinmu da za mu yi amfani da shi a yau. In kin ga dama za ki iya bari sai kin gama ki sarrafa juice ɗinki, amma abin da yasa nake so na sarrafa cocktail ɗin da wuri saboda na saka a fridge kafin girkin ya nuna yayi sanyi. To uwar gida, ki biyo mu ki ga yadda zan sarrafa miki wancan cocktail ɗin namu, don ba kowa ba ne ya iya sarrafa cocktail. Mutane suna zuwa restaurant su ga ya ake yi. To yau ke ma a gidanki, kina nan a gida, zaki koya yadda ake sarrafa cocktail, ba sai kin fita waje neman shi ba. To uwar gida, bari mu juya don mu sarrafa a yanzu haka. Zaki gani na ɗauko miki wannan, ana ce mishi juice cocktail. Juice cocktail ɗin mai kauri ne. So shi zaki ɗiba, zaki iya auna shi daidai abin da zaki amfani da shi, ba sai kin cika shi ba, don shi yana da kauri. Kamar kin ga yadda nake zuba, kin gani yana da kauri. Kin ga na sa ɗaya, biyu, uku, huɗu. To kin ga iya abin da nake so na yi amfani da shi cocktail ɗin kenan. To bayan bari in ɗauko abin da zan saka cokali na a kai, don cokali za ki sa, kar ki sa cokali a ƙasa in kina girki. Wannan za ki gani na ɗauko shi ma juice ne amma mai ɗaci, lemun tsami mai ɗaci ne a ciki yanda yake wanke ciki, shi ma za ki zuba shi a ciki. Sai kuma ki ɗauko, in kina da wani kowane irin drink da kike so kika fi so ko kuma kike so ki yi amfani da shi, sai ki yi amfani da shi ki saka, amma an fi so ki yi amfani da lemun tsami a ciki.
Sai na ɗauko ruwa, normal ruwa da kika sani, sai ki zuba shi iya kaurin da kike so kuma da kalan da kike so. Kamar yadda kika gani ya canza kala, ya ɗan diluting, ya ragu, ba kamar yadda muka sa shi da kauri ba. Kin gani ya ɗan yi ruwa. To zan in ina so fiye da wannan kaurin, sai na ƙara ɗauko cokali sai na zuba shi, saboda shi yake bamu kalan da nike so. Kuma shi gaskiya ba shi da zaƙi kamar yadda kika gani, za ki iya ɗanɗana shi, yana da ɗan zaƙin shi amma ba wai zaƙin zo a gani ba. To sai kuma ki nemi shuga. Shuga in kina da shugan ki a gefe, in ba kya son shuga, zaƙin wannan ya ishe ki ki amfani da shi, amma da ke mu gaskiya muna shan suga. Kin gani, ɗaya, biyu, ba da yawa na saka ba, guda biyu na yi amfani da shi saboda shi karan kanshi yana da zaƙi. Sai ki juya shi. To kin gani shi na gama juya shi, kin ga iya kaurin shi. Zan ɗanɗana na ji ko sugan ya min yadda nake so, yayi daidai abin da nake so. Sai ki ajiye shi a gefe. In kina da abin kamshi za ki iya saka, amma shi wannan ɗin abin da ya sa barin sa abin kamshi ba, shi yana da kamshin shi iya gwargwado wanda za ki ji kamshin shi ba tare da kin yi amfani da wani kayan kamshi ba. Da in kika sa kayan kamshi a cocktail kamar kin bata juice din ne. To kamar yadda kika gani mun hada cocktail ɗin mu, za mu saka a fridge ya ɗan yi sanyi kafin mu gama sarrafa wancan kayan abincin. Bayan kin gama sai ki tattara kayan da kika yi amfani da shi zuwa gefe. Da in kin gama amfani da wanda kika yi zaki gyara wajen, don mai gida bare so ya ga kayan a waje a lalace ba. Zaki iya ɗauko, kin ga kamar yadda na ɗauko abun gogewa mai tsafta. Tsafta na ɗaya daga cikin abubuwan girki. Kin ga na goge shi, shi ma zan jefa a dustbin ɗinmu. Sai kuma na juya na koma wajen kayan abincin da nake sarrafawa. To uwar gida, bari mu je mu gani, mu ɗanɗana mu ji, a'a za mu ƙara magi ne ko gishiri ko kuma yayi, za mu ci gaba da sarrafa kayan abincin. To uwar gida, ki biyo mu ki ga yadda za mu kankaɗe. Kamar yadda kika gani ruwanmu yadda ya tafasa da kayan miyanmu yana kan wuta, zan ɗanɗana na ji komai ya ji. Komai ya ji. To zan ɗauko shi dankalin turawa. Yadda kika gani na cire shi a ruwa na bar shi don kar ya canza kala, saboda shi dankalin kin gan shi yadda aka fere shi, zaki ga an fere shi manya ba tare a an yanka gefen shi ba, haka ake amfani da shi don saboda ko baka da lafiya in yayi laushi zaka iya amfani da shi. Uwar gida, kamar yadda kika gani dankalin mu mun zuba shi yana niyan dafuwa. Zan saka tattasan nan rabi a ciki, in ya fara dahuwa zan zuba sauran. Abin da yasa ba za ki ga ban saka sauran ba saboda kar ya narke. So kin ga shi yadda na saka shi rabi. So zan rufe shi ya ci gaba da dahuwa. In ya kusa tsotsewa ko kuma ya kama ruwa ya fara ɗago nuna, sai na zuba sauran kayan vegetable ɗin. To uwar gida, bari mu ɗan je mu ɗan shaƙata ko kuma bari mu je mu juyo kafin mu ci gaba, kafin ya dahu.
Ki juyo ki kalle ni kin biya ta.
To dama kallon ke cikin ɗimauta.
Tunani na ɗaya ne ki bani gata.
Mijina ni ma sai ka bani gata.
So ne farin cikin dukkanin duniya, musamman ka samu mata mai Ka zama kogin zuma.
A'a, lallai ka zama jagoran rayuwata, ba na shakka. Sannan ka zama mai kore mini kunci, sai na bi ka.
Ya na faɗan yadda na saba da tunanin kyabar ƙauna a cikin raina, ke kika nisan keren wula da ɗakin zamari min tsallake nisa, ke nake makula.
Kullum zan tattukan ka nai mini daɗi, raina su mamaye. Ba na san a taɓa ka, duk matsaloli zan so su kewaye. Sai kai ne sanda mai jiran ka ka dawo ba za ya tadda kai ba.
Midgate Mix.
Kina raina.
Ni ma kaga kana raina.
To, kin ga dai dankalin mu ya kusa dahuwa, saura kaɗan ne ya dahu. To, kin ga yadda girkin namu yake. Amma kafin nan, dan bara mu so mu ta juya ba, kin san dankalin akwai ruwa a jikin shi, za mu ɗauko yellow pepper sai mu saka a ciki, amma ba za mu saka duka ba, don za mu saka kaɗan a ciki. Sai mu ɗauko karas ɗinmu. Ba na son na saka karas ɗin ne, bari sa ƙananun karas wanda muka wannan za mu saka a ciki. Wannan sai bayan girkin ya dahu sai mu haɗa. Kin gani, su ma su dahu tare da dankalin. Sai mu ɗauko yellow pepper mu sai mu saka shi, shi ma ba duka za mu saka ba, kaɗan za mu saka. Kin ga yadda girkin namu yake. Sai mu juya, sai mu ɗan bari ya ɗan ƙara dahuwa kafin mu kwashe. Mu bashi ɗan nan da minti 10, na san ya dahu, sai mu ɗanɗana mu ji ya girkin namu yake nan. Uwar gida, yake ma za ki iya kasancewa da mu a wannan shirin in kina so, kuma za ki iya zuwa ke ma ki zamto wanda kika mana ɗanɗano a cikin wannan girkin. Kamar yadda kika sani, za ki iya ɗaukan lambobin mu a ƙarƙashin talabijin ɗinmu, inda za ki kira mu wanda in kina so ki kasance tare da mu a wannan shirin namu. To uwar gida, bari mu ba ma dankalin mu minti 10 kafin mu sauke shi a wuta. Ta uwar gida, kamar yadda kika gani, zan sa manya-manyan sauran abin da ya rage. Duk da na san ya dahu, shi ma zan dan bashi minti 5 ba tare da na juya ba, sai na kwashe dankalin namu a yau. To uwar gida, bari mu bashi minti 5. Uwar gida, kamar yadda kika gani, dankalin ya dahu. Zan kashe gas, zan ɗauko cokali mai zurfi saboda na kwashe shi. Kin gan shi ruwa-ruwa dankalin namu, za ki ga da nama haɗe da sauran kayayyaki haka dai, kayan marmari da kuma su kaza. Za ki gan shi ruwa-ruwa, ba a yin shi da kauri. Kamar yadda kika gani, da ruwan za a zuba shi, haka ake dafa wannan. To uwar gida, kamar yadda kika gani, na gama kwashewa, zan juya na sa shi a gefe. Kamar yadda kika gani, teburinmu mun gama sarrafa wannan girkin namu. Za ki gani zan zuba a tebur don mu testing ɗin shi. Kin gani, za ki zuba iya wanda kike so ki ci, ko kuma za ki ga su karas ne da su Koren tattasai a ciki, sai kin ga ga kayan cikinmu da kuma za ki ga har da su kaza a ciki. To shi dai iya abin da za mu ci kenan. Shi dankalin ko guda ɗaya ko biyu ko uku wanda kika ga za ki iya dai cinyewa, za ki amfani da shi, sai ki rufe, saboda in akwai sauran baƙi za su zo su ma za su ci. Kin gani, zan ɗauko tattasai kuma ɗanyen na ɗan jejjera na decoration, gyara wajen. Shi wanda bai dahun ba ma yana da protein sosai a ciki, don yana da mahimmanci a cikin jikin ɗan adam. Hakan shi tattasai, koren tattasai wanda ba a dafa shi ba. Wanda kika dafa shi kuma kin rage mishi protein, shi yasa zaki ɗan decorating ɗin shi da wanda baki saka ba. To kin ga yadda na sa kaɗan kaɗan a ciki for decoration. Sai ki ɗauko juice ɗinki, don kin san mai gida zai so ya ci abinci. Wannan shine ake ce mishi cocktail. Shi kuma cocktail ba a kowane kofi ake amfani da shi ba, akwai kofunan kamar yadda kika ga wannan kofin shine kofin cocktail da zaki amfani da shi. Sai ki saka ƙanƙaranki a ciki, iya ƙanƙaran sanyin da kike so zaki saka a ciki. Shi kuma wannan abin da kika gani kamar bokiti da kika gani na ƙanƙara ne, ake saka ƙanƙara in zaki saka, in zaki amfani da shi sukan sa ƙanƙara da yawa, ki saka drinks ɗinki a ciki, ko kuma in zaki amfani da shi kamar yadda nake yi haka. Kamar yadda kika gani na saka straw a ciki, sai kuma zan ɗanɗana mana girki a kullum. Duk da yau ni ce yau zan miki testing ɗin wannan abincin da na dafa, tunda nan gaba in kika zo ke za ki dafa mana, ni zan miki testing, ko kuma ni na dafa miki ke ki min testing. Ba a cewa dai komai. Duk wani da kake da ce ko dan ni na dafa shi yasa zan ce wannan abincin ya haɗu. Na san dai ko ke ne kike cikin wannan wajen kin san wannan abincin yayi, daga ganin ki kina kin sani, duk da na kasa ma nutsuwa na ga miki. Ba a cewa komai, wannan abinci yayi. Ina fata kin koyi wannan girki, kuma ina fata nan gaba ke za ki zo ki koya mana wannan girki da muka yi. Bari gida dai ba a cewa komai. Ba a cewa komai, amma sai kin gwada ke da kanki za ki kira ni ki bani labarin wannan abin. To masu kallon mu duka duka dai anan za mu kawo wannan ƙarshen shirin namu na Tukunyar Aisha. A madadin dukkanin abokan aiki na wanda suka taimaka don shirin ya zo muku, ni Aisha Salisu Muhammad nake cewa mu haɗu a mako na gaba.